Muni yan uwa, labari Annabi zai bayar akan hadarin zina, wallahi sai da ya rufe fuskarsa. Annabi Muhammad ya ɗauki rawaninsa ya rufe kansa, ya ce: "Wailul lil arab min sharrin qad iqtaraba, futiha min raghami ya'juj wa ma'juj, takhruju al fitnatu min al mashriq ila al maghrib. Qalat Zainab bint Jahash: ana halaku wa fina salihun ya rasul Allah? Qala: na'am. Qalat: wa ma sabab? Qala: idha kasara al khubuz. Qalat: wa ma al khubuz? Qala: auladu zina." Labari Annabi zai bayar, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rufe kansa, ya ce bala'i da masifa, balbalin bala'i da kana'i da jaza'i da kata'i da jafa'i da janjaza'i ya tabbata ga masu ɗabi'u irin na jahilan Larabawa, saboda sharrin da ya kusanto su. Za a buɗe ƙofar Ya'juju da Ma'juju, fitina za ta kunno kai ta gabas, ta arewa, ta yamma, ta kudu. Zainab binti Jahash, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tace za a hallaka mu, cikin mu akwai mutanen kirki? Annabi ya ce mata eh. Tace me sababi? Annabi ya ce idan kazanta ta yawa. Tace wace irin kazanta? Annabi ya ce 'ya'yan zina. Yau matan aure zina, zawarawa zina, 'yan mata zina, masu tasowa zina, ƙananan yara ma yau zina ake yi da su. Lalacewar wannan al'umma, yau an wayi gari uba zai yi zina da yadda ya haifa. Lalacewar wannan al'umma, yau an wayi gari wasu saboda asiri da neman duniya mutum zai yi zina da uwar da ta haife shi. Nassin Alqur'ani Allah ya ce: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa, innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila. Hurrimat alaykum."
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما.
Allah ya ce wala tankihu, kakku aura mana ka ha'aba ukum minan nisa. Akwai takama anan aram abinda ubanninku suka aura daga mata, illa ma qad salafa, sai abinda ya shuɗe lokacin jahiliya, innahu kana fahisha, wannan alfasha ne, wa maqta, abu ne da ke jawo fushin Allah, wa sa'a sabila, hanya ce mai muni. Hurrimat alaikum ummahatukum, daga yau Allah hauranta muku uwayenku, wa banatukum, da ƴaƴayenku, wa akhawatukum, da ƴan uwanku mata, yaka ko kanwarka, wa ammatukum, da gwaggwanka yar babanka ko kanwarsa, wa khalatukum, da innarka yar mamanka ko kanwarta, wa banatul akhi, da yar dan uwanka, yar wanka ko kaninka, wa banatul ukhti, da yar yar uwarka, yarka ko kanwarka, wa ummahatukum allati arda'anakum, duk matar da ba ita ta haife ka ba amma ka sha nonon ta, haramun ce a gare ka, wa akhawatukum min ar-rida'a, wacce kuka sha nono tare, ita ma haramun ce a gare ka, wa ummahatu nisaikum, sirkanku, uwayen matanku, haramun ne a gare ku. Lalacewar wannan al'ummar, mutum ya kwanta da ya kwanta da uwarta. Wannan dafadikar ni har a kotu na taɓa wannan shari'ar. Musiba, musiba, musiba. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololi da matayenku suka zo da su daga wani gida, allati dakhaltum bihinna, waɗanda kuka sadu da su, min nisaikum allati dakhaltum bihinna, daga cikin matan da kuka sadu da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, idan babu saduwa tsakaninku, Allah ce ba laifi a fasa auren uwa a auriya. Kaji adalci na musulunci. Ka auri mace, sai ka ga wata yarinya da botikin silba ta zo wuciya ana ta yauki. Kefa ai maman mu ka aura, ka ce a to ai ba zan da ke ba. To sai a warware wancan auren, sai a yi da yar. Musulunci ya halasta matuƙar babu saduwa a tsakanin juna. Da ita sweetie, yanzu kuma sai ta koma mommy.
Da suwitinka ne, amma yanzu ta dawo uwarka saboda zaka auri yarta. Wannan ya halasta a musulunci. Haka kuma in yar ka gani kana so, kaga uwarta ta fita kyan gani, za ka yi fasawa da yar ka auri uwar. Wannan duk ya halasta a musulunci. Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum, ɗanka da ka haifa na tsatsanka, yadda ya haifa haramun ce a gare ka. Wa an tajma'u bainal khutayn, ka da yan uwa biyu haramun ne, illa ma qad salafa, sai abin da ya shuɗe. Inna Allaha kana ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Muminai suna tsare farjin su, ba sa zina. Yau lalacewar al'umman nan ba har luwaɗi ake yi. Kaga yaro yana dorowa anguwa kuma amma goho yake yi.